Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita, yanzu ku za mu ci gaba. Abin tausayi, gidan yaron gidan maza ne, saboda duk sun bi sun rame sun ƙare, ga sunan da ƙyar suke magana. Masu ɗan ƙarfi ne ke iya miƙewa su zo su kama ƙarfen suna yi mana magana, wadda san bana gane me suke cewa. Matatakalar bene muka haye ni da su, wanda nan na ga mata birjik a ɗaure. A zuciyata na ce, laifin me suka yi waɗannan bayan Allah da har aka kawo su nan aka rufe? Har da masu tsohon ciki a ciki fa da masu 'ya'ya, ga su nan dai a kulle, abin gwanin ban tausayi ne. Ni dai 'yar kallo ce. Har aka kai wani ɗaki na ga an buɗe shi, wai in shiga. Ban musu gaddama ba, na bi umarninsu na shiga kamar yadda suka ce. Gado ne ƙarami irin na 'yan makaranta ɗin nan, amma wanda ba shi da sama, sai ɗaya a kusa da shi da wata kwance tana bacci. Ba su yi mini magana ba. Ɗaya daga ciki ya buɗe wata ƙofa, nan na ga ashe ban ɗaki ne. Ɗaya ya buɗe famfo a kusa da ni, na ga ruwa yana zubowa. Duk dai ni dai ban yi magana ba, ina tsaye ina kallon su, ina kallon ikon Allah. Sai da na ga duk sun fita suna shirin kulle na a ciki, sannan ne na yi musu magana da harshen Turanci. Ba ku gaya mun komai ba, za ku tafi kuma? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, ki zauna za a neme ki. Ya juya ya tafi, ban ce musu komai ba. Ni ma na ɗan kalli gidan nan, na ƙare masa kallo, sannan na zauna. Tsayin awa ɗaya sai na ga matar nan ta tashi, tana gani na ta taso a hankali ta iso wajena ta zauna. Yaushe aka kawo ki? Na ji ta faɗa da Hausa. Na kalle ta sosai. Ko ba ki jin Hausa ne? Ina ji mana. Ɗazun nan suka kawo ni nan gurin. Me kika yi musu? Ba komai, ba musu komai ba. To Allah ya taimake mu. Musulma ce ke? Eh, ni musulma ce. Daga nan muka dinga hira ni da ita. Ina nan har ƙarfe 9 na dare, sannan na ga waɗannan mutanen sun buɗe inda muke sun shigo. Ɗaya daga ciki ya ce in taso. Na yi wa wacce muke tare sallama mai suna Mabruka. Tana kuka, na barta, tausayinta ya kama ni sosai har na ji a jikina ta bala'in bani tausayi. A motata muka kuma shiga ni da su, na ja har gaban gidan da muka tsaya da rana. Muna tsayawa na ɗaga kaina sama sai na hango mutum zaune a gaban barandar samar bene, ya miƙe tsaye sosai, ya juyo tare da dafa majinginar barandar. Cewa suka yi in fito, na fito na kalle shi sosai. Cikin sakan 3 na gane wannan mutum da ya kaɗe ni watanni 4 da suka wuce. Abin sai ya bani mamaki. Me zan ce masa ne kuma yanzu? Bai yi magana ba, ni ma ban yi masa ba, na tsaya ƙiƙam kawai ina kallon sa. Na girgiza kaina, na juya na koma motata. Har na tashe ta, ɗaya daga cikin ƙartin nan masu sanye da fararen t-shirt ya sunkuyo ta gilashin da na ke tuƙi ya ce, an baki last warning ne, saboda haka yana gargaɗin ki da kada ki ƙara shiga layin gonar shi, balle har ganganci ya kai ki kice za ki ratsa ta tsakiyarta. Ina fatan kin fahimta ko? Na ɗaga masa kai kawai na ja motata. Har na yi nisa na tsaya na leƙo da kaina, na ɗaga masa babban ɗan yatsa na, ma'ana a nan za mu haɗu wata rana. A mota ne na yi tunanin ba zan gaya wa Dad komai da ya faru ba, amma ni da kaina zan ɗauki matakin da sai na tabbatar cewar na koya wannan mutumin lesson wanda ba zai taɓa mantawa ba. Har na isa gida ina tunanin hanyoyin da zan bi, amma na rasa su gabaki ɗaya, saboda haka na ajiye lamarina na dandana shi da ba aikin gaggawa ba ne. Dole yana buƙatar nutsuwa. Ba abu ba ne da zan iya yi making decision a cikin gajeren lokaci ba. Sai da mami ta ɗan yi mini faɗa akan na yi dare, 10 saura kaɗan na isa gida. Na san bani da gaskiya, na dinga bata haƙuri gudun kada ta gaya wa Dad, shi kuma babu wasa a lamarinsa, idan har ka taɓo shi to faranka zai ɓaci. Duk da kasancewar yana so na kuma yana son gaskiya na, amma hakan baya hana shi nuna min kuskure na. Bayan na yi wanka na shirya jikina, na gabatar da sallolin da ake bi na. Daga nan ban iya yin bacci ba saboda tunanin hanyar ramo gayyar da nake son haɗawa wannan shashashen yarima. Wannan dalilin ne yasa na tuno da littattafan novel ɗina na Turanci na shahararren marubucin nan James. Na san a cikin littattafansa akwai idea, zan iya samun wata hikima a ciki. Daɗi, murmushi, dariya suka saukar mini duk a lokaci ɗaya. Wannan yasa na kashe fitilar gefen gadona na koma na kwanta, tare da tabbacin yanzu bacci zai zo mini. Haka kuwa aka yi, sallar asubahi ma mami ce ta iya tashi na.
Da ƙyar na shawo kan mami ta amince na fita, shi ma don na ba ta tabbacin iyaka ta bookshop ne. Bookshop na nufa domin neman wasu littattafai. Cikin sauri da bai fi na mintuna 30 ba na dawo. Lode da littattafan James a tare da ni sun kai guda 15. Tunda na haye saman ɗakina ko motsin kirki ba na iya yi. Abincin rana kuwa sai da la'asar na samu na ci shi. Sai da na ɗauki kwanaki 10 ina nazarin littattafan nan da biro na da zungura-zunguran littattafai a gefena. In ta kama in rubuta, in kuwa tawa muguntar ta faɗo min ita ma in haɗa in rubuta. Wani lokacin a falon Dad nake shiryawa saboda kada a dame ni, sai na ji dawowarsa sannan in koma nawa ɗakin na gama karanta sauran haɗa ayyukan nawa. To, yaya kenan abin zai kasance? Ƙarfe 8 saura na safiyar Litinin, wacce ta yi daidai da kwanaki 2 da gamawa ta na karatuna. Na je na samu katon mai gadin nan, na zauna na gaya masa buƙata na. A take ce ai wannan duk abu ne mai sauƙi tunda akwai shi, sannan akwai abokanayensa. In zan tura da kuɗi kawai su za su kawo mini abin da suka shirya. Na yi murna sosai ƙwarai da gaske da jin shawarar da katon ya bani. Sannan na ce ya bani kwana ɗaya tal zan san abin da zan yi. Saboda na jima ban fita ba, shi ne ya sa na tambayi mami zan je gidan anti, kuma ta amince mini. Ina isa gidan na ce mata kuɗi nake so ta bani. Na dinga narke mata kamar zan yi mata kuka har sai da na samu ta bani 10,000. Na buga wa yaya Habib waya na ce masa kuɗi nake so, ya ce in tura masa account number ɗina. Sai da na haɗo 30,000 cas sannan na ɗauki 20 a nawa account ɗin. Na haɗa na zo wajen Dad kuwa na dinga fadanci cewar littattafai zan siyo, ya bani kuɗi saboda ganin da yake yi ina yawan karanta littattafai yasa bai tuhume ni ba. Ya bani 30,000. To saura mami, na girka mata kuka tunda ita ba ta wasa da ni, dole sai da haka. Ganin duk ranar kuka kawai nake yi shine na bata tausayi. Ta dinga lallashi na har tana tambayar me nake so har haka da ya sa ni kuka. Shine na gaya mata cewa account ɗina babu komai a cikinsa, shine nake son kuɗi in siya littafi. Shine Dad ya bani kaɗan. Nan ta ce nawa nake buƙata, na ce da ita 20,000 nake buƙata, ta ƙirga ko ta bani. Bayan kwanaki 9 ya zo ya ce mini komai ya haɗu. Amma aikin farko kenan. Cikin ruwan sama mai tsanani na bi hanyar Bank Road, hanyar da bata cika mutane sosai ba. Sannan tana da haɗarin bi a lokacin ruwa. Gashi yau garin na Jos, shugaban ƙasa ne ya kawo mana ziyara cikinta saboda ganewa idanunsa tabbacin zaman lafiyar da ke gudana a cikin garin. Madadin rikicin da aka samu tsawon lokaci da aka yi ana yi a baya a cikin shekara ta 2003. Wannan yasa sai motoci ɗaiɗai ne ke yawo a cikin garin. Na laɓe da motata a gindin wata babbar mota. Naga motocin Yarima sun wuce cikin gudu sai da suka yi nisa, sannan na ji sun bugo mini waya da in tafi nima in bi hanyar. Cikin natsuwa na bi tuƙi na, balle kuma yanda ake tafka uban ruwan saman nan dole ne in yi tuƙi a hankali. Ban bi tsayin tafiyar kilomita 1 ba sai gashi na same su, motocinsu sun tsaya. Ga ruwa ana yi balle su samu damar ɗauko wasu. Ba motoci masu giftawa saboda ruwan da ake kwarawa tamkar da bakin ƙwarya. Tun daga ɗan nesa na ga mutum a tsaye da lema yana ɗaga mana hannu. Daidai motar Yariman na tsaya, na zuge gilashi na. Nan wannan yake mini bayanin zan bayar da motata za a mayar da Yarima gida. A'a, ka ce masa sai dai ya fito ya rage masa hanya. Me ya samu motocin naku ne ni kam? Kawai gani muka yi motar tamu ta tsaya. Mun ɗan tsaya gyarawa ne sai ta bayan mu ta kama hayaƙi. Ba mu lura da ta Yarima tayoyin sun sace ba. Sai dai muka tada ita sannan muka fahimci matsalar. Ka gaya masa in ya amince, amma gaskiya bana bayar da aron motata ga wanda ban sani ba. Domin kuwa wannan mota mallaki na ce ba ta wani ba. Kuma ni mace ce, ta ya ma zan iya baku aron motata ni kuma in bi ina kenan? To Hajiya, zan gaya masa haka. Mayar da gilashi na na yi na zuge ina kallon su. Sun ɗan jima sannan na ga sun zagayo da sauri, dukkansu sun kare masa lema tare da baza babbar riga wai gudun kada ruwa ya jiƙa shi. Ku ji samun guri. A haka suka kawo shi har gaban motata, inda aka buɗe masa baya ya shiga, ya koma ya kwanta tamkar wani ruwan wanki. Yadda dai ya saba yi. Kafin wani ya zagayo ya buɗe gaba har na ja motata, amma dan ƙasaita ko motsi bai yi ba, ballantana ya magana. A Hill Station Hotel na yi fakin da motata a wajen harabar ajiye motoci. Ina fita suna isowa da baƙaƙen kaya dogaye, suka nuna masa bindiga a cikin motar. Mutane ne sun kai su 10. "Fito," haka ɗaya daga cikinsu ya ce. Cikin takama ya fito a daidai lokacin da ni kuma na cire baƙin gilashin da ke manne a fuskata. Tabbas ko ban faɗa ba, na san mamaki ne kwance a saman fuskarsa. Don dai namiji ne mai ji da mulki yasa ya ɓoye haka, shi yasa bai nuna razanarsa a fili ba. Duk fuskokinsu manne suke da safar fuska baƙa, wanda gilashin baƙi ne ke manne da fuskokinsu. "Alhaji, doka ta ɗaya," wani daga cikinsu ya faɗa da harshen Turanci. "Na farko, za ka bi madan zuwa sama. Ba na buƙatar ka nuna wani cewa kana tare da mu, in kuwa ka ƙi." Ya ɗago hoton duk dogarawansa ne tsare da bindigogi. "Za mu ɗauki rayukansu yanzun nan, sannan mu ɗauki naka." Sai a yanzu ya samu ya yatsuna fuska, ya yi magana cikin isa ya ce, "Ok, no problem." Na yi gaba, yana biye da ni a baya. Na waiga na ce masa, "Ka je ka biya kuɗin ɗakin, ni na yi gaba." Bai ko kalle ni ba, ya yi wajen biyan kuɗi, ni kuwa na haye sama abuna, kai ka ce ni ce zan biya kuɗin ɗakin. Tsayin mintuna 15 sai gashi ya miƙo mini mukullin da aka rubuta room 120, ɗaki na 120 kenan. Ina tafe yana biye da ni har cikin ɗakin. Na buɗe na shiga, ya biyo bayana. Sannan ya juyo, na fito, na mayar da ƙofar na kulle. Na sauko na bawa katon makulli. "Ku ƙarasa sauran aikinku, amma kada ku yi masa komai. Ku yi komai cikin mutunci, kun san babba ne, ku ƙarasa haɗa komai, ina fatan kun gane ko?" Suka amsa da eh. Na miƙa masa 30,000 a ɗan ci abinci. Bayan kwana 3 na dira a hotel ɗin da ƙarfe 10 na dare, wanda su mami ma ba su san na fito ba. Na samu makulli na buɗe shi, yana kashin gida a gado yana karatun mujallar Turanci. Da ido ɗaya ya ɗago ya kalle ni. "Za ka iya tasowa mu tafi yanzu ko?" Bai ce komai ba, ya miƙe ya zura babbar rigarsa da ke gefe ɗaya ya biyo bayana. A motata har wannan gidan da ya sa aka kai ni na mai da shi, amma inda yake da alama dai gidansa ne. Kafin in shiga sai da na rufe fuskata da wata baƙar fuska mai tafa da kitso, sannan na ɗaga wata ƙatuwar ambulan. Na ce masa, "Ko baƙar magana ka gaya mani sai na kai wa sarki wannan ambulan ɗin. Ba za ka san ko meye a cikinsa ba sai nan da ɗan wani lokaci." Ya buɗe murfin motar ya fita ba tare da ya ce da ni ƙala ba, ya juya ya tafi abinsa. Ni ma na ja mota na yi gida. Duk da na yi masa haka, amma ban ga alamar razana a tattare da shi ba. Wannan ta sa ni kaina ya kulle ga baki ɗaya, na rasa me yake min daɗi. Haƙiƙa wannan ya cancanci ya hau gadon mulki saboda ba a san matsoraci da zama sarki ba. Gashi kuma da isa da ƙasaita. Na yi dariya ne ni kaɗai, na yi murmushi kuma sannan na haye gadona na kwanta na yi lambam. Bayan kwana 2 ne na taka da kaina har gate ɗin gidan sarautar nan wajen sojojin nan muka gaisa, amma cikin batacciyar fuskar nan tawa. Sannan na kawo ƙatuwar emblem ɗin nan na miƙa musu na ce, saƙon Yarima ne daga ƙasar Sudan. Suka ɗan dudduba ni da motata, sannan suka ce sai na zazzage kayan da yake ciki. Na ce musu ba zai yiwu ba, amma su buga masa waya su sanar da shi cewa yana da baƙuwa ta kawo masa saƙo, amma kun ce sai na buɗe. Nan take suka buga masa waya, sai ya ce a karɓi saƙon kawai a kawo masa. Ya san da shi, ni kuwa na juya na yi tafiya ta gidan antina. Ɓangaren wajen Yarima kuwa kaset ne aka kai masa da hoto ƙwaya ɗaya tal. Ya sanya kaset ɗin, lallai ya san na isa. Hoton kwance yake ba riga a jikinsa da bargo lulluɓe da ƙafafuwansa zuwa ƙugun shi. Sannan ƙirjinsa yarinya ce kwance a daidai lokacin da yake rungume da ita. Ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta, nan aka ɗauki hoton. Kaset ɗin kuwa daga inda ya ɗauki yarinyar ne har zuwa hotel ɗin da ya shiga ɗakin hotel ɗin, duk dai yarinya ɗaya ce da takarda wacce na gaya masa Idan har ya ƙara sawa aka kama ni ko ya yi ƙoƙarin sawa a yi mini wani abu, zan kai wa sarki kaset ɗin da hotunan da kaina. Na yi sallama. Tabbas ne kaina na san na gama da Yarima gamawa irin wadda ba zai iya farfaɗowa ba. Saboda yanzu ba shi da wata hanyar yi mini wulaƙanci, sai dai ni in yanda na so da shi. Da ya nemi takura mini, na tona masa asiri da kaset ɗin da nake ɗauke da shi a matsayin wanda zan ɓata masa suna da shi, sai ya shiga taitayinsa. Idan kuwa hakan ta faru, sarauta kuwa shi da ita har abada. Wannan dalilin ya sa yake ɗan ɗarɗar. Yamma ce yanzu wacce ta nuna ƙarfe 5 har da wasu mintuna 10 a kai. Yanayin sanyin damunar garin sun haɗa sun mayar da garin tamkar dare yayi. Sanyi kuwa mai shiga jikin tsokar jikin ɗan adam ake yi. Motocin da na gani a harabar gidanmu a lokacin da na shigo da motata shi yasa na ɗaga hannuna na kalli agogon da ke maƙale a tsintsiyar hannuna. Tabbas waɗannan ko masu wane ne? Baƙin daɗi ne. Da gani ka san manya ne na gaskiya saboda ganin manya-manyan jip ɗin da aka zo aka fake mana har kimanin guda biyar a harabar gidanmu. Banda ƙananan Peugeot 406 da aka zo aka rattaba mana su ma a cikin gida. Ga zungureriyar motar nan irin ta Yarima an faka ta ita ma. Dan dai kalar su ce ba ɗaya ba, kuma wannan mai murfin ƙofa huɗu ce. Na samu na raɓa ta jikin motar na shige. Sannan da katon ya iso nake tambayar su wane ne suka iso. Nan ya nuna mini bai san ko su wane ne ba, amma dai shi dai ya san manyan mutane ne. Mami na falo ita ma da wasu mata har kimanin su biyar. Yana isowa na sunkuya har ƙasa na kwashi gaisuwa. Sannan na isa ga mami na sumbaci kumatunta, alamar na dawo kenan. Har zan wuce na ji mami na cewa, ai ita ce wannan wata mata wacce take zaune ita kaɗai a doguwar kujera wacce da ƙyar take motsi. Ita ta yi ‘yar dariya ta ce mini in zo kusa da ita. Ina zuwa na zauna a ƙasa kusa da ita. Sai na ga ta shafi gashin kaina wanda yake a buɗe, ta ce da ni, "She is beautiful. She deserves to be a prince wife. Amma daga yau ki dinga kula da rufe gashin kanki saboda yanzu kin zama babba." Ta faɗa da harshen Hausa. Sannan ta ce in tashi in tafi. Ina tashi na kalli mami kallo mai alamar tambaya don ni ban fahimci inda maganganun mata suka dosa ba. Amma sai na ga ta kawar da kanta gefe, alamar ba ta da ta cewa. Na tabe bakina na haye sama zuwa ɗakina. Bayan kamar mintuna 15 sai ga mami ta shigo ɗakin da nake kwanci. Ta miƙa min wasu riga da zani na ɗanyen kwatin ɗin les mai nauyi kore wanda ya ciza sosai, wato ya koma kore ne amma mai launin army color, da takalmi ruwansa amma bai da haske sosai, ma'ana light green ne, da kuma ɗan kwalin saƙi da abin sagalawa a wuya da kuma na kafaɗa. Duk ruwan takalmin masu launin kalarsa da wani irin English gold, wai duk in saka a jikina. Abubuwa ne suka dira min a zuciya da na rasa gane inda abubuwan suka dosa. Tambayar mami nake, amma ta ƙi bani amsa, sai dai faman shirya ni da take ta ƙoƙarin yi. Hatta shimi da siket ɗin duk kalar kayan ne aka ba aka liƙa min. Ni kaina na san na yi kyau da na saka kayan, balle raba gashi na biyu da mami ta yi ta sakko mini da su gaban ƙirjina. Ba ƙaramin kyau hakan ya sa ni ba, wanda ya sakko mini har kusan rabin cikina. Fuskata kuwa ta sha gyara, ni kaina ban san mami ta iya kwalliya ba irin ta kece raini ba sai yau. Tunda ita mami ba ta kwalliya, iyakacinta ta murza hoda kawai ta ɗan kalli idanunta da sauransu. Ta umarce ni da in biyo bayanta. Na bi bayanta a hankali, wanda take ciye mini taku ɗaiɗai zan dinga yi, irin taku irin na 'yan gidan sarauta waɗanda ƙasaita ta ratsa jikinsu. Haka na bi umarninta shi na dinga yi muka isa falon. Na ga matan da ke zaune duk sun ruɗe, sun kaɓe ni da idanu kamar za su haɗiye ni. Na yi zaton iya nan kawai za mu tsaya, amma sai na ga an tafi da ni sashin sitrum, al'amarin da ya ƙara ɗaure min kai kenan. Muna kaiwa ƙofar ɗakin na ga mami ta ƙara feshe ni da wani designer ɗin turare, sannan ta ce, "In kin shiga da kin kai tsakiyar falon ki durƙusa ki gaishe su, amma fa da harshen Turanci, banda sakarci, banda shagwabar nan da kika saba yi, kin ji ko dear? Kina ji na?" Na ce, "To mami, wai su waye waɗannan ɗin to ma dai tukunna ma da zan dinga yin waɗannan abubuwan domin su?" Baki da amsa yanzu har sai sun tafi. Na ɗan kada kaina na shigo. Tafiyar nutsuwa nake yi, haka na ji mami ta ce da yawan mutanen falon.
Su suka sa na fara rikicewa wajen tafiyata. Amma tunanin kada in kunyata iyayena shi yasa na yi saurin sanya wa jikina natsuwa a take. Hankalina kam ya tashi sosai, sai dai ban yarda na nuna a fili ba, saboda ganin dattijan mutumin da na yi a hakimce saman kujera a shingiɗe yana jiran isowata. Har da sa masa dundum mai laushin gaske irin wanda daɗi yake zama a kai. Banda mutane biyu da ke tsaye a kan shi suna sama da ƙasa da wani ƙaton abu mai kama da mabuci, amma sai dai shi gashi ne a jikinsa. Faɗin shi kamar ƙaton faifai, ba ka ce faifai ba kai tsaye, amma dai yana kama da faifan. Sai dai bazar gashin jikinsa da kalar ja da yalo da yake jikin maficin ya bani tabbacin mafici ne, amma irin na 'ya'yan sarauta, ko in ce irin na sarakuna. Amma na fi ganin shi a cikin talabijin, shi ma sai in an nuno wani ƙasaitaccen sarki ne zaka ga irin wannan abu. A zuciyata na ce, don kini bibi duk esin da take cikin falon nan har sai an yi wannan mutumin wata fifita. Yanda mami ta ce in yi haka na yi, bacin duk dama hankalinsu ya dawo kaina tun da na ɗago. Dad ne ya isa ya kama ni ya tashe ni tsaye, sannan ya fara magana. "Your Highness, this is my daughter Yasmin." Ya tafi da ni har gaban wannan mutumin da ya kira Your Highness, ni dai ina tafi. Ya ta dago da kanki mana. Dago na kalle shi. Very fine lady, na tabbata ɗana zai yaba da ita. Haka ne ranka ya daɗe, Allah ya baka yawan rai, haka ne. Waɗannan mutanen da ke tsaye suka sake maimaitawa. Sannan ya kama hannuna muka miƙe tare da shi. Shi wannan mutumin ya juyar da ni na kalli raguwar mutanen da ke baje a ƙasa, sai dai wasu uku da ke zaune a kan kujeru daban-daban. Wannan ita ce matar da na zaɓa wa ɗana Faisal, ina fatan ta yi muku ko? Ta yi, waziri ta yi, kowa ya amsa da ta yi. Sai na ji wazirin ya ƙwala kira, amma ban ji yadda ya kira sunansa ba. Sai daga wasu matan su huɗu sun shigo ɗauke da farantai lulluɓe da kaya a cikinsu, da wani farin gyale sun ajiye a gabana. Wannan kyauta ce daga waziri, in ji wani ya faɗa cikin girmamawa. Aka dinga shigowa da kaya kala-kala, ina daga tsaye ina kallon ikon Allah. Daga a ce kyauta daga wane sai a ce kyauta daga wane sai a ce kyauta daga wanci. Bayan kamar mintuna 20 aka sallame ni na yi tafiyata. Raina a matuƙar ɓace na shiga falon mami. Baƙin da na gani da waɗannan matan da ke zaune shi yasa na ɗan saki fuskata gudun kar su fahimci halin da nake ciki, sannan na sunkuya na yi musu sallama na haye sama abina. Komai cillar da shi na dinga yi a tsaye, takalman tuntuni tun a saman step na bar 'yan banza, na faɗa a gado. Me wannan? Me hakan yake nufi? Na yi wa kaina waɗannan tambayoyi. Me su dad ke nufi da ni ne? Kyautar da ni suka yi ko kuwa siyar da ni suke ƙoƙarin yi? Yanzu manufarsu in rabu da Anwar kenan, wanda zuciyata ta tsayar a matsayin mutumin da nake ƙauna? Mami fa ta san yadda nake son shi, shine za ta je ta yadda a haɗa ni da wanda ban taɓa gani ba, balle in san waye shi. Hawaye ne suka gangaro mini daga kurmin idanuna. Shi na rayuwata ta raunata tunda za a aura mini wanda ba na so. Yanzu ba za a bar ni in zaɓa wa kaina wanda nake so ba, kamar yadda Anti Salwa ta zaɓa ma kanta. Kenan an nuna mini a gidan nan an fi son Anti Salwa fiye da ni. Yanzu duk ƙaunar da na ga ana nuna mini ta boge ce, ashe duk ƙarya ne, ashe iyaye na yaudara ta suke yi. Anya kuwa su suka haife ni? Ban yarda ba, ƙila dai riƙo na aka ba su. Shi yasa za su haɗa ni da ɗan gidan sarauta, ko sarautar wanne gari ce ma ni uhu. Ko dai cikin dangin mami ne waɗanda ba su musulunta ba ake so a liƙa mani shi. Nan dai na sake harɗewa, na gansu su ma kyansu ya yi yawa irin nata. Tashin motocin da na ji ne shi ya sa na rarrafa daga gadona na ɗaga labulen ɗakina ina leƙen su. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.